Yawa. Domin idan ana lissafi da azurfa 4,500 biyar, na ce idan an je Monday Market, 4,500 biyar zai siya maka dirhami ɗaya. To dirhami 200 nan, in kai 4,500 biyar sau 200, kuka ce 900,000 ba? To wannan 900,000, duk wanda yake kasuwanci da 900,000 ko miliyan 1 sai ta shekara yana juyawa, to idan shekara ta yi zai kasa kashi 40 ya ba wa Allah ɗaya, ya riƙe kashi 39. Kun ga ai zakar da Tinubu ya ɗora wa mutane ma, ta Allah ta fi ta sauƙi, ko ba haka ba? Saboda shi harajin Tinubu za a kasa kashi 15 ne a ɗauki ɗaya, mun gane? Shi kuma na Allah za a kasa kashi 40 ne a ɗauki ɗaya. Don haka yanzu kuna ga idan za a ce duk mai miliyan 1 zai yi zakka, duk mai 900,000 zai yi zakka, don Allah mutum nawa ne za su samu alherin zakka? Mutum nawa ne jama'a alherinsu zai isa zuwa gare su? Idan aka ce ana buƙatar duk mai miliyan 1 ya ba da zakka, ƙila a masallacin nan ma da yawan kukun kai ku ba da zakkar, ko ba haka ba ne? To balantana an fita waje, balantana an shiga kasuwa, duk mai jarin miliyan 1 kawai ya raba ta gida 40, ya ba da Allah kashi ɗaya, ya riƙe dubu, ya riƙe kashi 39. Ai kun ga alkhairi zai yaɗu, kyauta za ta, a sadakar za ta, zakar za ta shiga hannun al'umma, talauci zai ragu, masifu za su ragu. Domin in ana cire zakka, manzon Allah ya ce dukiyar da ake cire mata zakka, manzon Allah ya ce ko ruwa ka jefa ta ba za ta halaka ba. Amma dukiyar da ba a mata zakka, to masifa da bala'i sun fi gaggawar fada mata. Don haka Allah kuɗi biyu ya faɗa. Tun da dirhami a zinare ya yi nisan zango, ya yi tsada da yawa, to sai a dawo a dinga lissafi da azurfa, tun da ita ma Allah ya ambace ta. Duk dirhamin, kun ga idan za a yi zakka da dirhami, muka ce mai 900,000, mai miliyan 1, dukka sun kai su ba da zakka. Kuma wannan Alƙur'anin ne Allah ya faɗa, ba wani ne ya ƙirƙiro ba, ballantana ka ce ai dirhami ba shi a lissafi. Don haka idan ana buƙatar a ba da zakka, abin da ake buƙata mutum ya ji a ransa bayar wannan da yake yi, yana bayarwa ne a hannun Allah. Wanda yake ba wa Allah kuma, Allah zai kiyaye masa tozarta da wulaƙanta da samun matsala. Bazan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sana'i al-ma'ruf taqi masari'a su. Bazan Allah ya ce aikata alkhairi yana kiyaye mummunar faɗuwa. Don haka in ka ce kai sai kudinka ya kai miliyan 12 ka dinga ba da zakka, don ka sake sai jarrabawa ta faɗo maka, Allah ya jarrabe ka. Da kana da 'yan miliyan 2nka ko 3 ko 4, ka ƙi ba da zakka, kai kana jiran kudinka sai ya kai miliyan 12 ko sai ya ɗora, to sai Allah ya jarrabe ka, kuɗin ya ƙare ko masifa ta faɗa. Amma in har kana da miliyan 1 kana tsayawa ka cire haƙƙin Allah, to in Allah ya yarda, Allah zai albarkaci dukiyar, za ta yawaita, sai ka samu ci gaba. Kama fa yanzu mujriman masu kuɗi da yawa su dama a dole suke cire zakkar. Sai aka samu fatawar cewa sai kuɗi ya kai miliyan 12. Kun ga su sallah su buƙata su ta biya. Amma mutanen kirki wanda suke son dama su yi alkhairi, da an ce ai mai miliyan 1 ma sai cire zakka, za su ce masha Allah, alhamdulillah, za su fitar su bayar ga bayin Allah. Abinda ka bayar ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala zai mayar maka haddadinki. Ma in ka ce ba za ka bayar ba, To jarrabawa tana nan tunkaro. Don haka malamai da yawa suna ganin a dawo a dinga ba wa al'umma bayanin zakka da dirhami domin rage talauci da rage raɗaɗi da kuma samun a yi zakka ɗin a cika umarnin Allah. Amin. Malam ya ce mana a yusrafu fi jihatin maksusatin, kuma ana bayar da zakkar ga wasu fuskoki keɓantattu, ma'ana wasu mutane. Ba kowa ne ake ɗaukan zakka a bashi ba, ba kowa ba ne, ba kowa ne ake ɗaukan zakka a bashi ba. Amma kuma dukkan jama'a mabukata ana ɗaukan zakka a basu, har da wanda ba musulmi ba. Shi ne za mu ji Alƙur'ani yana tawal mu'allafatu qulubu, har wadda ba musulmi ba yana makwabtaka da kai, ko makwabtakar kasuwa, ko makwabtakar shago, ko makwabtakar gida, ko makwabtakar wasu lamuran rayuwa, ko yaranka ne su tare kuke juya dukiyar da su. To ana buƙatar in za ka ba da zakka kada ka manta da su. Don kun san matsalar mu, wannan shine abin da ake yi. Wani mai kuɗin za ka samu ya mallaki kuɗi zunzurutu wanda bai gaza miliyan 500 ba tsakanin kadarorinsa na gidaje da motoci, motocin na hawa da motocin kasuwanci da shaguna da wasu abubuwa wanda su masu kuɗi suke yin kasuwanci da su. Amma abin mamaki, idan har wata matsala ta taɓa faruwa tsakaninsa da ƙaninsa ko yayansa ko ƙanwarsa ko yayarsa, saboda zalunci zai iya cire zakka ya raba wa al'umma da suke nesa da shi, so kuma danginsa duk wanda yake da wata matsala da shi ba zai ba shi ba. Haka wannan zalunci. Manzon Allah cewa yi wabda'a biman ta'ul, wadda nauyinsa yake kanka shi ake buƙatar ka fara da shi. Duk wanda ya zama na cewar yana da wata alaƙa da kai, to ka fara taimaka masa. Saboda ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi yake cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa was-sadaqatu ala zirrahimi sadaqatan. Manzon Allah ya ce sadaka ga miskini na gefe wanda talaka ne mabukaci ba alaƙar dangi da kai da shi, manzon Allah ya ce in ka ɗau sadaka ka bashi ko zakka, ladan iya wannan sadakar lada kaso ɗaya ake baka. Manzon Allah ya ce amma sadaka ga wadda dangantaka ta haɗa ku da shi ta ɓangaren mahaifiya da mahaifi ko ta ɓangaren mahaifiya kawai, akwai wanda za ku samu uwarsu ne ɗaya da mutum ubansu ba ɗaya ba, akwai wanda za ka samu ubansu ne ɗaya da mutum uwarsu ba ɗaya ba, ko kuma wanda dangin ɓangaren mahaifiyarka ne ko wanda dangin ɓangaren mahaifinka ne. To manzon Allah ya ce shi idan ka bashi zakka ana baka lada ninki biyu. Manzon Allah ya ce domin za a baka ladan ka bashi sadaka, sannan kuma za a baka ladan ka ƙarfafa zumunci.
Na'am.
Saboda me? Ɗan uwanka ne, danginku ne. Idan har da yana kallon kana wucewa a wasu motoci manya-manya, in ka zo ka wuce sai maka ta irin wani wadda ake ban labari, suna da babbansu Ƙanin babansu, baffansu ne, ƙanin babansu mai kuɗi ne. Sai zama ga dukiya, in ya cire zakka yana ba wasu baban nasu, amma kuma irin 'ya'yan da suke madadin 'ya'yansa, 'ya'yan baffanin nasa, baya ɗan kyautata musu, wani alheri baya shiga tsakaninsu da shi. Although su ma baffanin ba ana samun yadda ake so ba, ana dai ba su ne. Kun san haka akwai Hausawa suke cewa ko wai da hanau gara bin lauko. To su ɗin ma bin lau ɗin ake musu.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane a ɗan mun suna a basu. Eh, to irin wannan sai aka zo aka ce masa wani daga cikin wani dangi wanda yake ganin su danginsu ne haka, so shi bare haka, sai zo ce masa, wane? Ya ce masa na'am. Kai, kaga motar da wani da baffan kuwa na koya siyo? Kai, subhanallah, gaskiya ya siyo mota, mota ce babba ta gani ta faɗa. Ya ce, kila ma ko makararsa ya siyo. Fahimta? Kaga da aka ce ko makararsa ya siyo, kenan me ake mar buri da fata? Mutuwa ta hanyar wannan abin da ya saya. To kun ga idan da a ce ko da a shekara 5,000 ko 10 tana haɗa shi da wannan mutumin, kuna ga zai yi wannan maganar? Ba zai yi ba. To alkhairi yana disasar da kaifin hasada ko gaba ko faɗa.
Wannan gaskiya ne.
Amma muddin in ya zama na cewar kai kana da shi, ka hana kowa, kuma ka san su ba su da shi, to ka sani ka tsokalo sama da ƙarami. To wai da Ƙur'ani Allah yake cewa wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun ba? To a wannan Bani Isra'ila da Allah yake ta sa suke zuwa suke dawowa suke tambayoyi, da aka umarce su su yanka saniya, inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara, duk a menene? Dan uwansu ne, su ma baffansu ne, dan uwan babansu, mai dukiyar gaske ne, kuma bai aihuwa ba, shi da yaya, kuma ya ƙi mutuwa. An gane, ya ƙi mutuwa. Duk baffanin da dangin an rasu an bashi, sai 'ya'yan baffanin. Su 'ya'yan baffanu suna ta jiran ya mutu su samu gado, tun da ba shi da 'ya'ya. To shi kuma ya ƙi mutuwa. Don haka sun ga suna ta girma, suna ta girma, ya ƙi mutuwa. Kawai rannan wani daga cikinsu bai gaya wa kowa ba, wanda ya fi kowa son dukiyar, sai ya tafi gidansa, sai da ya bari dare ya yi, kawai ya je ya dira gidan, ya je ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sai ya ɗauko gawar a cikin daren, kamar nan daidai bakin siniman nan, a ce nan ne gidan nasu yake, an gane? Sai ya janye gawar daga nan, ya ɗauki gawar, sai da ya kai ta gangaren gada wajen tashar ɗan barnan nan, sai ya je ya ajiye gawar a nan. Da gari ya waye aka ce an samu gawar Alhaji wane a anguwa kaza, ya an kashe shi. Shi ya fi kowa zaƙewa wajen ba za su yadda ba su ‘yan anguwar sun biya su ran ɗan'uwansu. An gane? Kusan dama wani lokaci marar gaskiya ya fi kowa dagewa, saboda dai ɗan ɓadda sawu kar a gano shi. To kowannan ai wannan abun shi ya haifar da haka. Amma da a ce da ya yi kuɗin, kuna ga ‘ya'yan baffaninsa, ‘ya'yan dangi, zai kira wane ya bashi, zai kira wane ya bashi, yana rabawa, yana alheri, kuna ga za su dinga burin ya mutu? Ba za su dinga buri.
Amma matsalar su masu kuɗi gani suke yi, yaya baka musu aikin komai ba, kai su dunkuli dukiya su baka. Dama in Allah ya jarabu mutum da ruwa, ba mai son ya bayar ba ne. To kullum shi lissafinsa sai an yi trade by barter, an ba shi ya bayar, an masa ya bayar, in ba amar ba ba zai bayar. Mun gane? To wannan tsari ne mummunan tsari. Allah ya taimake mu. Don haka abin da ake buƙata, waɗanda duk suka cancanta ka ba su, ka ba su. In ma kai danginka ne ba za ka iya kyautata musu ba, ko yaran shagonka ne ba za ka iya ba su ba, ko wasu jama'a ne da suke ƙarƙashinka ba za ka iya ɗaukan dukiya haka ranar banza ka ba su. Abin da ake buƙata, ka ɗauka cikin haƙƙin Allah da ka cire zakka ka ba su. Kun ga wannan ai dama ko baka ba su ba, za ka ba ma wani. Wannan shi ne. Amin. Mala ya ce mana tajibu alal hurri, ta zama dole ga ɗa, ta zama dole ga ɗa zakka, ita dole za a ba wa ɗa ne, wato ɗa'a, afwan ya Rasulallah. Tajibu alal hurri tana wajaba ne akan mutum ɗa, ma'ana mai dukiyar, sai in ya zama ɗa ne mai dukiyar, ba bawa ba, domin bawa da shi da dukiyar tasa duka mallakin mai gidansa ne. Mutum yanzu zai iya zama iya da dukiya kamar miliyan 50 ko 30, idan bawa ne. Ya yi wasu harkoki mai gidansa bai sani ba, sai daga baya du ashe yana da wannan kuɗi, yana tara kuɗi, yana tara kuɗi, kuɗi har suka kai miliyan 30, suna zanna a gari ɗaya da mai gidan nasa, mai gidan nasa bai sani. Sai daga baya mai gidan nasa ya samu labari. To mai gidan nasa zai iya ƙwace miliyan 30 ɗin nan ya riƙe, kuma ba tare da komai ba, kuma Allah ba zai rubuta masa zunubi.
Na'am.
Eh, dukiyar ta zama ta mai gidan nasa in ya karɓa, kuma ba zai biya ba. Mun gane? Kuma in ya ga dama ma ya ƙara masa da sirrin shi.
Na'am.
In ya karɓe dukiyar ya ce, wato kai ɗan iska ne, kana zuwa kana tara kuɗi ban sani ba, to yau kasuwa za ka tafi. An gane?
A ɗan Najeriya.
Eh, zai iya ɗaukar sai kai shi kasuwa ya je ya sai da shi. Shi yasa za ku ga da musulunci ya yi ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa tsare-tsare, sai zama cikin tsarin da shari'a ta bayar, bawa musulmi an hana kafiri ya siye shi. Duk wanda baya sallah ba za a sayar masa da bawa musulmi ba, saboda gudun kar ya je ta masa azaba saboda jin haushin yana addinin da ba nasa.
Na'am.
Eh, wannan shi. Malam ya ce mana al-muslimi, kuma musulmi wanda yake ba da zakka, ba wanda ake bawa ba, wanda yake ba da zakka sai in ya kasance musulmi ne. Sannan zakaran kana au unsa, namiji ne ya kasance ko mace, duk wanda yake da dukiya, ko mace ko namiji, akwai zakka a kansa in dukiyar ta kai miliyan 1 nan da muka faɗa. Idan yana juya miliyan 1, idan ta cika shekara, zai kasa ta kashi 40 ya ba wa Allah ɗaya, ya riƙe kashi 39 in yana buƙatar Allah ya albarka ga dukiya. Malam ya ce mana sagiran au kabiran, yaro ne ɗan ƙarami ko babba, duk dai za a bayar da zakka a dukiyarsa. Abin da yasa aka ce yaro ko babba, za ka yi mamakin ta ina yaro zai samu kuɗi da yawa haka, irin wanda suke samun kuɗin ta hanyar gado. An gane? A in ta hanyar gado ne za ka iya ga yaron da aka haifa yau ɗin nan ya duro duniya, kai da ka shekara 40 ma ya fi ka dukiya. Yi mana. Babansu ya rasu, an raba musu gado miliyan 200 ko 300 300, saboda baban mai dukiya ne sosai. To kai da ka daɗe a duniyar, in babanka bayi da komai, a ina za ka samu? Sai dai kanka ta kai ta buge-buge. To kun gani? To irin wannan dukiyar da aka ba ma wannan yaro, ko ɗan wata nawa ne, Idan dukiyar ta shekara bayan mallakar yara, bayan ta dawo hannunsa, an san tana matsayin Jabir ne wannan dukiyar, ko tana matsayin Muhammad ne wannan dukiyar. Bayan an raba gado ya samu miliyan 300. Ran da aka haife shi da yamma aka raba musu gado. To, idan dukiyar ta shekara, kun ga dukiyar za ta shekara tare da shekararsa ne. Ran da ya shekara, dukiyar ta shekara a hannunsa, to sai a ba da zakka a ciki. Shi sa malamai suka ce ba a san a ajiye garin kuɗin, sun fi so ko a sai kadara ko a dinga juya ta, saboda duk shekara za a dinga deducting na zakka, kuma sai zama kuɗin baya ƙaruwa. Amma in kuɗin ana juya shi, kun ga ko an cire zakka babu matsala. Wannan shi ne. Yanzu zakkar miliyan 300 nan da na faɗa zai kai nawa?
Ita ma 40 ɗin za a raba.
Ban ji ba.
Ita ma 40 za a raba.
25,000 biyar za ka yi sau 300. 25,000 biyar shi ne ɗaya bisa hudun miliyan 1, ɗaya bisa 40 ɗin miliyan 1. Duk mai miliyan 1 zakkarsa 40,000 ne. Me ka ce?
750,000.
Kai, ka fita 700,000 kuwa? 25,000 sau 300.
Sau 300.
25,000 sau 300 ba. Yawwa! Miliyan 7 da nawa? Miliyan 7 da dubu Miliyan 7 da 500.
Da ɗari biyar.
Yawwa, amma a ce 700,000, Malam Usmanu. Mun gani? To, wannan shine lissafin zakkar. Kun ga kenan mai miliyan 700, mai miliyan 300 nan fa kuɗin zakkarsa ma ta kai ta alhajin anguwar mu ko? A shine ai. To ai ba ku sani ba. Wannan yasa idan mun zo batun fuskokin waɗanda ake ba wa zakkar, za mu zo nan gaba. Za ku ji za a yi maganar hatta wanda sarki yake aikawa ya je gidajen alhazawa ya karɓo zakka. Shi ma za a iya bashi zakka idan dukiyarsa ba wata mai yawa ba ne. Don yana da abin da ya kai miliyan 1 ko miliyan 2, shi ma za a iya sa shi cikin lissafin wanda za a ba wa zakka. Saboda kuɗin nasa gaba ɗaya miliyan 2n bai fi kuɗin kashewar wani na sati ɗaya ba. An gane? Mai miliyan 300 zai iya kashe wannan miliyan 2n a tsakanin sati ɗaya. Balantana masu miliyan 1000. Mun sai yanzu mutanenmu nan na bakar fata fa akwai kuɗi a hannun mutane. Musamman ma mulkin harkar siyasar nan ya kawo, saboda an buɗe ƙofofin sata da ƙofofin harkar kasuwancin ma kala-kala. To kusan mutane akwai kuɗi a hannunsu fiye da yadda kake tsammani. Amma da a anguwa wanda yake da 5,000 a anguwar, ai shine mai kuɗin anguwar. Amma fa 5,000 ɗin lokacin kuma da ake wannan magana fa ba kuɗin labarin yanzu ba ne. Don 5,000 ɗin wancan lokacin ɗin ta fi miliyan 15 ɗin yanzu. Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana aqilan aw ghayrahu, mai dukiyar mai hankali ne ko kuma mahaukaci ne ya haukace. Ita shari'a ba ruwanta da mai hankali ko marar hankali, kawai dukiyar take lura da shi. Sauran mahaukaci ne, ai dai ba za a ba shi wannan miliyan 300 ya riƙe ba. Dole za a san yadda za a ba wa masu hankali. To masu hankalin a dinga cire zakka har zuwa ran da zai yi hankali, ko kuma Allah ya yi ya mutu, su raba ta a tsakanin dangi, ko kuma su mara aure ya aihu. Amma mutanenmu da mugunta, ba lalle ne su yi masa aure ya haukacen nan saboda ya samu magada ba. A bakar fata mutane akwai mugunta a cikinmu ba. Wallahi kafin ka ga yanzu misali, ai ba duk mahaukaci ne zai haifi mahaukaci, ko ba haka ba ne? Mutum an raba musu dukiya, ya samu kuɗin da bai gaza miliyan 300 ba. Ai kaga masu hankali da yawa mata mutum da za su aure shi? Kilan an ce za a aurar da shi ma, inda har yana ɗan sa kaya tsabtsab ya zauna da kayan baya cire su ya yage ya jefar. A samu wadda za su yi layi masu ce saboda wannan kuɗin a ce za su aure shi. In dai ba ce kayan yake ko yana tsince-tsince a bola ba, in dai haukar yar matashiyar hauka ce kaɗan wadda take tashi wani lokaci ta kwanta wani lokaci, saboda kuɗin nan za a aure shi wallahi. Ba masu hankali sai ta na zai aihu mana, zai aihu.
Baka baka.
To kun ga a irin wannan ai an sama masa magana.
An sama mar magana, an taimaki rayuwarsa. A malam ya ce mana fanisabu zahabi 20 dinaran. Wannan na gabatar muku shi a cikin bayani cewa ma'aunin zinare dinari 20 ne. Wani sabul wariƙi, ma'aunin azurfa kuma mi'ata dirhamin, a dirhami 200 ne. Wal wajib fi zalika, malam ya ce abin da za a bayar a cikin haka rubu'ul ushri, a rubu'in ushri, ma'ana dukiyar a kasa ta kashi huɗu. In an kasa ta kashi huɗu, kashi ɗayan sai a fitar da, sai a kashi ɗayan bayan an bar ukun a gefe, kashi ɗayan sai a kasa shi 10, to sai a ba da ɗaya a cikin 10, sai a dawo da 10 da taran nan jikin 30 ɗin can. Ku ga shi ne lissafin da na ce muku ana kasawa 40 a ba da ɗaya. Mala ya ce mana iza balaga haulan kamilan, idan dukiyar ta kai shekara cikakkiya. Wato bayan Allah, idan Allah ya yi wa mutum kyakkyawar zuciya ya gode wa Allah. Kyakkyawar zuciya ba ƙaramin alkhairi. Akwai mawadatan da idan suka cire zakkan nan da muka faɗa bayan ta shekara za su bayar. Idan suka kalle ta da kyau, wasu suna iya ganin mata yi kaɗan. Wallahi sai mutum ya kwaso daga cikin dukiyarsa bayan ta zakkar, sai kwaso daga cikin dukiyarsa sai ya ƙara akan ta zakkar sai ya raba. Mafa wannan wanda suke kallon Allah da zuciyarsu ke. Kusa akwai masu kallon Allah da ido, akwai masu kallon Allah da zuci. Mai kallon Allah da ido gani yake in ya bayar tana raguwa. Mai kallon Allah da zuciya kuma ya san duk abin da ya bayar na Allah ne. Wa kana milkan kamilan, malai ya ce kuma ta zama mallaka ce cikakkiya ta shi wannan mutumi da ya bayar din, ko kuma ta shi wannan mai dukiyar. Abin da yasa aka ce mallaka cikakkiya, kada ta zama haɗaka ce. Yanzu a ce Malam Mamman yana da 300,000, Malam Dadi yana da 300,000, Ala Ahmad yana da 400,000, sai suka haɗa suna kasuwanci. Kun ga mun haɗa jimillar kuɗin nawa? Miliyan 1 ba? To ko shekara ta yi babu zakka a kansu.
Na'am.
Eh, ko shekara ta yi babu zakka a kansu. Hikimar shine dukiyar ba ta mutum ɗaya ba ce. Idan aka fasalta ta ta koma kowace ta koma hannu mai ita, abin da yake hannunsu ya kai su yi zakka? Bai kai ba. To don haka ko tana haɗan ana kasuwanci babu zakka a kansu, saboda ba mallakar mutum ɗaya ba ce. To wannan amma fa saɓanin idan a zakka ne da ake yi wa raƙuma ko awaki ko shanu ko wani abu makamancin haka, su akwai tsarin da ake yi wanda za mu zo mu samu tsarin insha Allahu rabbi nan gaba. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.